Ni sunan da aka bani sunana Abdullahi, sunan ubana Sanda Maiga. Ni dan Nijar ne.
To kuma ranka shi daɗe, to takaitaccen tarihin rayuwa.
Bon, ni an haife ni Yamai, ni dan Yamai ne. Karatu na na yi shi a Yamai, girma na na yi shi a Yamai. Ina zuwa aiki dai a cikin ƙasa, amma duk rayuwata a Yamai ne. Na yi karatun mai zurfi a Belgium.
To ranka shi daɗe, gashi yanzu zaman da muke, Allah Ubangiji ya ƙaddara ka zama ɗaya daga cikin shugabanni na wannan makaranta wadda take ba da horo akan ɓangaren lafiya, kiwon lafiya. To ko za mu so mu ɗan ji takaitaccen tarihin ita wannan makarantar da kuma abin da ya sa aka assasa ta?
Tarihin wagga makaranta wanda ake ce ma EPSP, IPSP a English.
Yauwa.
Shine mun kirkiro ta a shekara 2002. Kenan yanzu muna da shekara 21 ko zuwa na biyu da aka kafa ta. Abin da sa aka kafa ta kuma, dama ni ina aiki a ministry wanda ke kula da lahiyar mutane. Amma ni ba dan aikin gwamnati ne ba. Ni ban taɓa ma gwamnati aiki ba. Parce que an bani lokacin yin shi nake bani so. Me za ka yi? Na ce zan tafi in yi débrouiller. Ban son in yi ma gwamnati aiki. Parce que na ga abun na yi ta gani a ciki ba ta mini. Parce que gani ya ce mu wanda ke ma gwamnati aiki, in ka je cikinsu ba ku aiki. Duk gwamnati fa, duk na duniya, surtout na Afirka, mutane ba su son aiki. Wanda ba su aiki suke samun komi. Wanda suke aiki su ba su komi. Wahala kenan ni na gani wannan ba wuri na ba ne. Kenan da ni nike aiki a ministry ɗin nan, en même temps ina ba da horo a cikin lakol din gwamnati mai ba da horon a cikin kiwon lafiya. Donc duk shekara mun gani in ana ɗaukin
Ɗalibai.
An ɗaukin ɗalibai sun kai su 300,000 wanda suke neman su shiga. Amma lakol din ba ta iya ɗauka in ba wanda bai wuce ba 300. Kenan dubun nan sai su tayi su yi abun da ba su so.
Sai ta zama banza.
Voilà. Donc daga can ne abun ya zo min na ce to. Parce que a Niger ba a taɓa lissahi ba da wataran ana yin lakol mai zaman kanta. Voilà. Kenan ni na ji wuya har ina samun takardu. Parce que na kai shekara 2 ko 3 har ana yarda a ba da takarda na harin lakol. Shi ya sa mun ka daɗe har muna, amma yanzu in kai ko baban gida kuna son ku yi lakol a Niger, in takardun ku na jimille, a sati 2, 3 sai a baku takarda. Sai kai lakol. Voilà.
To ranka ya daɗe, ita wannan makaranta kamar wane riba ne take da shi ga matasa, wanda matasa maza da mata wanda suke zaune a gida, wanda za ka ga kowane na da nashi burin, musamman ɓangaren ita kiwon lafiya? Za ka ga sau da yawa mutane suna so su ga sun ba da gudunmuwarsu a ɓangaren lafiya, amma wasu za ka ga ba su da ƙarfi. To ba mu sani ba ita wannan makarantar ko tana da wani shiri na musamman da ta yi wurin sauƙin kuɗi ko wani abu makamancin.
Riban dai na harin shine yanzu na ce muku sa'an da ba a kirkiro lakol din ga na EPSP na gwamnati, muna in yara sun je tambaya su shiga lakol din su 300,000. Kenan riba na harin shine dubun nan mun samu inda in samu in su shiga. Na harin shine wannan. Riba na biyun shi ke lakol din ga namu, makarantar ga namu, akwai 'yan lakol na ƙasa-ƙasa har zuwa ƙasa 14 A cikin lakol din.
A ciki. International ne ya
To, gashi dai har 14 suna zuwa nan suna karatu. Ko ƙasashen da ba su kusa ga mu, kamar Centrafrique, kamar République Démocratique du Congo, kamar Congo, kamar Djibouti, duk sun taɓa karatu. Kenan riba ne wannan. Na ukun shine wanda kuka tambaya, banan ga wanda muke ciki, wanda muna kusan karewa ɗin nan. Da anniversaire na lakol, birthday ake cewa a English ko? Da anniversaire din lakol din da muka yi shekara 20 da zama.
Mun kai ragowa na 40%. Ba a taɓa yin shi ba a Nijar. Ba a taɓa yi ba, ko a Afirka ni ban taɓa ji ba.
Yanzu iya kaso 60 aka yi.
Voilà.
Masha Allah.
Kenan riba ne kuma wajen su. Wanda ke so su yi ba su da hali, kenan sun yi profiter wanga banan ga sun zo sun shiga. Kenan wancan mai zuwa su ma sai su koma kan da kowa ke biya. Kenan mu abin muke gani, riban da suke samu, riban da kasan muke samu, riban da Afirka ke samu ba ƙaramin abu ne ba.
Gaskiya ne. To masha Allah. To ranka ya daɗe, kamar mutanen da ke wasu ƙasashe suna so su yi karatu ta nan, akwai hanyar da ake bi ne dole sai ta gwamnati ko kuma ta wani ne ake sani, ko akwai hanyoyin da ake sanin ita wannan makarantar kuma a zo a ga yadda ake bi a shige ta?
Kun san yanzu internet ta sa duk kowa na da labarin kowa. Il suffit que ka shiga internet ka ce EPSP, IPSP, kana gani. In kana da wasu labaru, in baka yin shi cikin internet, sai ka ɗauko lamban da aka sa ciki, sai ka yi WhatsApp ko sai ka yi call, ka kira, ka yi magana, mun baka amsa wanda ya kamata.
To baya ga nan ba wani kamar gidajen TV na ko sada zumunta ko irin rediyo ko na jarida masu rubuta wanda kuke mu'amala da su ta tallata wannan ita?
A kun san kullum mu muna communication, kullum, kullum, kullum. Kaga akwai takardun da ake ba mutane don su gani duk abun da a ciki na EPSP. Muna kuma aiki da RFI, parce que mu kasan Faranshi ne. Ta yi coloniser ɗinmu. Kenan cikin RFI, kuke ce a English.
Radio Faransa.
Radio Faransa ba. Muna ba da, muna talla. Kuma cikin Canal. Canal kuma muna yi. Ba, tana, yana wuya ku ga lakwal din da take shiga wannan hali don a san da tana nan, don a san aikin da take yi.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, a ɓangaren ita koyarwa ta wannan makaranta, harshen Hausa na da matuƙar muhimmanci da kuma tasirantuwa. Da wahala ka je a duniya ka shiga ka je ba inda babu harshen Hausa. Ita makarantar tana wani shiri ne na musamman don ƙara koyarwa ta wani ɓangare na harshen Hausa, duba da ka ce kowane ɗan ƙasa zai iya zuwa. Kaga kamar wasu ƙasashe za ka ga inda aka ci gaba harshen da ka iya da shi ake koya ma abin da za ka koya.
Wannan ba mu zo gare shi ba har yanzu. Parce que in an lakwal sun yi karatu na shekara 3, in sun kare jarraban da ake yi, gwamnati ke yin jarraba, ba mu ke yi. Diploma din da ake ba da, gwamnati ke ba da, ba mu ne ba. Jarrabawan kuma har yanzu, har gobe, cikin harshen Faransanci ake yi. Parce que Hausan da kuke gayin ɗin nan, ba kowa ke jin Hausa ba. Nan Yamai garin Zabarmawa ne, ba kowa ke jin Hausa ba. Ba hala. Donc kenan ba a ce a sama mutane Hausa, duk kowa sai ya zama Bahaushe. Sai ya mance irin shi duk ya zama Bahaushe. Kenan abun da ke sa ka a kawo jayayya shine a yi harshen Faransanci. Kenan babu jayayya, babu wani abu. Parce que kaman cikin wannan maganan ma, in ka kawo masu harshen English, in ka kawo su nan Niger, su ma ba su karatu. Ba hala. Parce que wajen mu Faranshi ake yi. Kaman da in ka je an lakwal, in sun je Ghana, in sun je Nigeria, sai sun yi ban linguistique, sai sun koyi English tukuna, sannan za su karatun da ya kai su a Ghana ba. Ba a ce mun zo daga Niger, mu Faranshi ce muna, mun je Ghana, a yi muna exam, a yi muna jarrabawa cikin Faransai. Ba a yi a Ghana.
To yanzu Idan misali a shi mai sauraro ko mai kallon ka ya fahimci wannan magana cewa makaranta ce wadda kowane ɗan ƙasa zai iya zuwa ya yi karatu amma da harshe ɗaya, ba da wani harshen.
sai English. Da harshe ɗaya. In ka zo ma baka ji, sai a sa ka kai karatu shekara guda, ka koyi Faranshin, sannan ka zo lakwal ɗin ka yi karatu.
Duk a cikin makaranta.
Dukkan da ake yi dai kamar ake yi a Ghana da Nigeria. Ɗan lakwal ɗin mun san abokanmu da yawa sun je sun yi karatu a Ghana. Da yawa sun yi karatu a Nigeria. Amma sai in sun je har suna hawa karatun da kai su, sai sun yi shekara ɗaya suna koyon English. Na tabbata sun koya sannan za su har karatun abun da kai su.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, ga ta ita makaranta abu ne mai girman gaske kuma abu ne mai lada wadda ba ta da adadi. Kaman wane ƙalubale ne kuke fuskanta wurin ɗalibai da iyayen ɗalibai?
Kun san ana zaman tare kullum akwai wasu abu da yi wanda ake gani. Kun ga yanzu ma da muka yi ma mutane ragowa 40%, 60 ɗin nan ma wasu ba su biya ba. Har yanzu ma muna da problem din. Problem din na biyu shine da gwamnatinmu. Mun yi shekara 4. Kun san akwai 'yan lakwal wanda gwamnati shi ke biya musu kuɗi.
Sponsor.
Shekara 4 gwamnati ba ta biya mu ko dala ba. Wannan kuma ƙalubale ne ko?
Shi ma Sosai ma.
Na ukun shine wayansu ubannin yara ba su zuwa su tambaya abin da ake yi. Sai shekara ta kare an ce wanga dan lakwal bai zuwa gaba paske bai yi karatu ba, sai ka ga uban yaro ya zo ya yi mun buri, ya yi magana, ya yi hushi, shi ba a gaya mishi ba, shi ya bayi menene ba. Kai ka taɓa zuwa an kore ka? Ba ka taɓa zuwa ba. Ya kamata kuma in ka sa danka kana biyan kuɗin a lokaci zuwa lokaci ka biyo ka tambaya abun da ake yi, abun da ake ciki.
Yana zuwa.
Voilà. Na hudun shine kuma na yara. Kun san da mu, en tout cas mu da ku duka, san da muke lakwal, in mun je lakwal, lakwal ne adda reglementation din shi.
Na'am. Wannan.
Sai lakwal ta ce in kun zo nan ba hakan ga ba hakan ga ba hakan ga ba. Yanzu 'yan lakwal din yanzu suke zuwa da reglementation din su. Suke zuwa. In sun so a yi karatu, in ba su zo ka a yi karatu, shine problem din mu na biyu.
Wannan ma ƙalubale ne.
Mu ba mu yarda da shi. Mu dai lakwal din mu. Mu lakwal din mu ba AG. Lakwal din mu ba bureau na 'yan lakwal wanda yake kawo tashin hankali. Lakwal din mu ba grève.
Masha Allah.
Kenan yajin aiki ko a Hausa. Ba yajin aiki. Duk wayansu lakwal duk akwai su. Mu dai ba mu yarda da shi. Mu cikin reglementation din mu ne a da shi. Ku karatu ya kawo ku, ku yi karatu. In cikin karatun ne babu kayan aiki, in mushe, wani mushe bai karanta su akan da ake so, in wani abu ya yi muku manke, bai cika ba, ku gaya muna. Mu muna yin shi. Bayan wannan ba ku da wani magana. Bala. Parce que mun gani yanzu duk 'yan lakwal kowa bai san karatu. Amma kowa na son diploma.
Gaskiya ne.
Bai yiwa mana.
Bai yiwuwa.
Voilà. 'Yan lakwal sanin su ma ya rage yanzu.
Gaskiya ne.
Sai ka ga da dan lakwal wanda ya yi shekara 7 a lakwal kurun na ƙananan yara. Ya yi yanzu wanda ya yi karatu shekara 7 bayan bac.
Ya masters.
Kenan ya zan docteur amma bai yi Faranshi ba.
Doctor.
Akwai su da yawa muna ganin su. Kuma sun samu diploma ba affaire sun kai. Samun shi ne kan kamata suka samu amma ba sai ya Faranshi ba. Ba sai magana da wanda suka karatu da shi.
Kaga wannan ma ƙalubale ne ba ɗan ƙarami.
Kun ga problem? Shi babban problem din ma muke samu kenan. Parce que masu ba da karantarsuwan nan suna musu magana wasu ba su gane abin da ake nufi. Amma ga su da takarda, sun zo da takarda da za a ɗauke su. Ba su sani ba. Kun gani ko?
To ranka.
Kenan problem ɗinmu shine gwamnati ta kama lakwal na yara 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 a gyara can. Can ya kamata a gyara. Ba university ba.
Yadda.
University mutane sun zama manya. Deja ba su iya komai ba sun zama manya shikenan. Ya kamata can baya ya kamata a yi.
Gaskiya ne.
A gyara.
Wannan ƙalubale ne ba ɗan ƙarami ba.
Kuma ba Niger kurum ne ba.
A'a, na fahimta.
Ko ina ne wannan problem ne.
Gaskiya ne.
Duk Afirka ana nan ana dibi abun na gabaci ko abai magana. Ko a mai magana. Ana maganan siyasa, ana maganan menene amma ba a maganan da ya kamata.
Gaskiya ne. Kuma wanda ilimin nan shine mai muhimmanci.
A'a.
To ranka ya daɗe, kaman wane gudunmawa kuke samu daga gwamnati wurin tafiyar da makarantar nan?
A gudunmuwan da muke samu shine guda. Gwamnati tana zuwa tana dibi abun da muke yi, a ce mana wanga bai yi ba, wanga bai yi ba, wanga bai yi ba. Babban gudunmuwan shine jarrabawan da gwamnati ke organize, wanda gwamnati ke shiryawa.
Shiryawa.
Parce que babban gudunmuwan ne. Parce que muna so mutane su yarda da mu.
Na'am.
Muna son diplôme dinmu a tabbata ta daga nan zuwa ƙasashen Afirka, zuwa ƙasashen waje. In gwamnati ta sa hannu shine abun da ya kamata yi.
Gaskiya ne.
Amma in lakwal din ma, duk lakwal da ke zaman kansu, in su ce ba da takarda, a wannan akwai magana.
Yanzu ta ɓangaren kuɗi, ta ɓangaren gini, ta ɓangaren wani abu ba wani gudunmawa da kuke samu daga.
Akwai magana. A gwamnati sai abin da suka amsa gare mu. Sai dai abin da suka amsa gare mu shine lanho. Lanho ba mun ce da mu. Amma an samu wani abu wanda ya kamata a ba mutane ba a ba da, sai su yi ta harkar su can. Amma lanho ba mun ce da mu.
Gaskiya ne. To ranka shi daɗe ga
Ba ina gaya ma ya yi shekara 4 gwamnati ba ta biya mu ba.
Amma duk shekara masu lanho suna zuwa. Ku da ba ku biyan mu, amma kuna aike mutane su zo su amshi kuɗi gare mu.
Nan ma akwai ƙalubale.
Akwai matsala.
Gaskiya ne. To ranka ya daɗe, ita wannan makaranta ga shi ta ɗauki ɓangaren kiwon lafiya a cikin Nijar da Afirka gaba ɗaya, da ina da ina ne take da rassa?
Eh, ba mu da zama a ƙasashen waje. Mais muna da zama a Niger cikin gunduma huɗu cikin bakwai. Muna Yamai, muna Agadez, muna Maradi, muna Konni a jihar Tawa.
Masha Allah.
Voilà.
Ana. To kuma ba wani karatu da ake na farko, kamar misali kuna da makaranta ta ƙasa da wannan wadda ita ma a wannan layin mutum zai hau yadda da ya ɗan ƙara girma shekarun suka kai wanda zai yi karatun nan?
Muna da ita parce que bayan IPSP muna da l'école mai ba da karatu tun maternelle, tun kana da shekara 6 ko 5 in ka shiga sai ka yi certificate. Tun da ma an huɗu certificate din. Don shi na ce muku kasa ne ya kamata a gyara. Parce que in ka yi gini ka gyara bisa kasan ba ta yi ba, me take yi? Ba sai ta rushe ba.
Dole ne.
Voilà. Donc shi ya kamata a gyara.
Gaskiya ne.
Bayan an je college kuma sai a samu BEPC. Brevet kenan mu wajen mu. Ban san ma wani digiri ake ce a English ba, ban sani ba. In bayan wannan a zo wajen bac. In an samu bac ne za a je university. Voilà. Donc kenan muna da makarantu a Yamai, a Maradi, a Agadez, a Konni kuma wanda ke ba da wannan irin karatu bayan IPSP.
To kaga ta ɓangaren ku, idan na fahimta, kaga abu ne wanda mutum zai taso a ɓangaren sanin lafiyar kiwon ɗan adam. Kawai kiwon lafiya wanda za ka taho har ya zo ka zo nan. To kaga ko duk wanda ya zama ɗaya daga cikin ku yakan samu isasshen horo wanda a duniya zai iya duba mutum kenan.
Mu dai muna bakin ƙoƙarin mu, muna godiya ga Allah, kuma muna barin duk abin muke yi cikin hannun Allah.
To ranka ya daɗe, ta ɓangaren nasara, duba da cewa a Nijar akwai makarantu wanda suka shafi irin wannan. Amma kuma ku ne wanda kuka yi suna kuma mutane da yawa ke zuwa wurin ku suna yin karatun nan. Ko me sirrin wannan?
Bon, sirrin shine aiki. Parce que mu kullum aiki muke yi. Na biyun shine na gaya muku mu wajen mu ba yajin aiki. Duk lakwal dan lakwal din yajin aiki waje, mu wajen mu ba a yi. Parce que ubannin yara suke biyan kuɗin su. Don me ubannin yara ba su kai ɗiyansu a makarantar gwamnati? Parce que can akwai yajin aiki. Sai mutum ya tashi ko wani dan lakwal ya yi faɗa da yarinyar shi jiya da dare, ya zo da safe ya ce kowa bai karatu. Akan banza, akan banza. Kowa bai karatu, akan me? Kai ubanka ba shi ya ba biya kuɗin karatun dan wane ba. Shi uban shi ya biya mishi. Amma kai ke tashi ka ce kowa bai karatu. Akan me? Ba ala. Donc shi ne abun wanda muke gani. Kuma a ganin mu gwamnati ya kamata ya ba da mahimmanci cikin kula da lakwalolin nan.
Musamman ire-iren wa'annan.
Voilà, parce que in ba yi wannan ba, mutum in likita ya zo bisa ka, baka da lafiya. In ya yi wani error, in ka mutu ba maida kuma a ce a gyara. A mutum ya mutu ba a gyara. Kenan ya kamata a ba da horo wanda ya kamata, wanda zai sa mutanen da suka yi karatu an tabbata sun iya karatu. An tabbata dai in mutuwa ta zo, ya kamata dai mutuwa ta zo, Allah ya kawo.
Amma yana da kyau ɓangaren mutum ya samu ƙwarewa.
Yana da kyau kuma Voilà, a samu mutanen da su ƙware cikin aikinsu, ya yi haka.
To, ranka ya daɗe, ga shi wannan gidan talabijin na Hijira TV ya yi tattaki tun daga ƙasar Kamaru ya zo ya kawo maka ziyara kuma don ya tattauna da kai musamman ta ɓangaren layin da ka ɗauka. To shi kuma wani irin godiya za a yi gare shi?
A godiya na musamman ne, parce que ba dun talabijin ke zuwa ya kawo ma mutane ziyara ba. Mun da kallon talabijin da yawa cikin duniya, muna kallon su, amma su nawa ne suka zo su gan mu? Ana ƙirga su bisa hannu. Est-ce que ba ku biyu ne kurum ba?
Ka gani?
Ku biyu ne kurum. Donc kenan abun da za mu ce da mun gode. Muna sa Allah ya karɓa abun da kun yi. Allah ya sa kuma aikin da kuke yi ya ja gaba. Allah ya sa kuma labarin da kuke ba da Da labarin muhimmanci wanda mutane suna amfani da shi.
To mun gode ƙwarai, Allah saka alkhairi.